Neman aljanna da abin da Allah ya tanada wa ‘yan aljanna a cikin gidan aljanna, a cikin wannan ne ya kamata ka yi gasa da ‘yan uwanka. Ba ka yi gasa da ‘yan uwanka wajen neman duniya ba, ka yi gasa da ‘yan uwanka wajen neman shuhura, wajen gina duniya, wajen asanka, wajen neman mukami. Ba nan ya kamata a ce kana gasa ba, ba nan ya kamata a ce kana tsere ɗan uwanka ba. A'a, ka yi tsere da shi wajen neman lahira, ka yi tsere da shi wajen riga shi zuwa masallaci, riga shi zuwa ga duk aikin alkhairi. Zarar aka ce ga wani aiki na alkhairi za a samu lada, kai ka bari ya riga ka, kai ka riga shi. Da zanto watakila ma wasu sun ga abin da kai ne su ma suka biyo baya, sai da kai ma za ka bayan ka kwashi ladanka kuma ka kwashe ladansu su ma tare da za a ba su nasu, sai kuma a haɗa maka kai ma da ladan nasu. Al-Hasan al-Basri yake cewa idza ra'aita ar-rajula yunafisuka fi ad-dunya fanafishu fil akhirah. Idza ra'aita ar-rajula yunafisuka fi ad-dunya, sannan kaga wani mutum yana gasa da kai a cikin sha'anin duniya, to kai gasa da shi cikin sha'anin lahira. Wato kai ka dubi kai kuma ayyukan ka, shi yana neman ya fi ka sa sutura, yana son ya ga ya fi ka capacity. To kai kuma ka yi ƙoƙarin ka fi shi a cikin wani aiki na alkhairi. Idan yana yi to kaga ka ninka sama da yadda nake yi. Kada ka tsaya kai ma ka ce za ka yi gasa da shi a cikin wannan abubuwan na banza da wufi. Da in yau kai kana da capacity, gobe kuma zai ga wani ya zo ya fi capacity ko na capacity an make shi gaba ɗaya babu shi. Saboda haka wani abu ne da baya da dawwama.